Zainab Suleiman. Sojoji sun kama manyan 'yan bindiga takwas a kudancin Kaduna. Dakarun Rundunar Sojin Najeriya da ke aiki a ƙarƙashin atisayen OPSH sun samu nasarar kama wasu manyan 'yan bindiga takwas da ke kai hare-hare a kudancin jihar Kaduna. A cikin wani rahoto da jaridar Daily Trust ta wallafa, rundunar soji ta sanar da cewa wani ɗan bindiga guda ɗaya ya mutu yayin musayar wuta da dakarun atisayen OPSH da ke aiki a jihar Plateau da wani ɓangare na jihar Bauchi da Kaduna. Mutane da dama rahotanninsu suka sanar da cewa an kashe sakamakon hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a sassan kudancin jihar Kaduna. Yayin baje kolin 'yan bindigar, kwamandan rundunar ta bakwai da ke kudancin jihar Kaduna, Kanal David Wakonabi, ya ce an kama wasu masu laifi ne bayan samun sahihan bayanan sirri da kuma gudanar da bincike ta ƙarƙashin ƙasa. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.